Kwanakin baya can na yi bidiyo yadda za ka kwafe rubutu a jikin takarda, inda wani bawan Allah mai suna Malam Umar Baya Naka ya mun tambaya, ya ce ya ake kuma kwafe table. A lokacin ban da ansar, haka yasa na dukufa wurin neman wannan ansar. A yanzu a haka, Malam Umar, na samu ma ansar ka. A yau insha Allah zan koya mana yanda za ka yi amfani da kyamarar wayarka wurin kwafe table a jikin kowane irin littafi, ko kuma in ce kowane irin hoto. Kamar yadda na saba roƙonku, idan yau ne farkon zuwanka shafi na Salim Fatek, ka taimaka ka danna mun subscribe, idan a TikTok ne ka danna mun follow da share, domin yin hakan shine zai ƙara min ƙaimi da ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo muku irin waɗannan shirye-shiryen. Jazakumullah. A yau za mu yi wani amfani da wani application, ba Google Lens sunan shi ba, sunan shi Microsoft Lens. Shi wannan Microsoft Lens ɗin, kamfanin Microsoft masu Windows da Microsoft Word su suka fito da wannan application ɗin. Mu je kan Play Store mu downloading wannan application ɗin, sannan nuna muku yadda yake aiki.
Bayan ka buɗe Play Store, za ka yi searching wannan application ɗin mai suna Microsoft Lens. Gashi nan, wannan shine Microsoft Lens, za ku gan shi da wannan logon. Wannan shine Microsoft Lens. Sai mu buɗe shi. Bayan kun buɗe application ɗin mai suna Microsoft Lens, za ku zo nan ku taɓa nan, ku shifting ɗin zuwa action. Da kuka zo kan zuwa action, sai ku taɓa table. Za ku iya zuwa ku selecting hoto already wanda kuke da shi. Misali, zan yi amfani da wani hoto wanda na ɗauko na Excel. Zan taɓa nan wurin. Ina taɓa nan wurin, zan yi selecting ɗin wannan. Ina selecting ɗin shi, zan danna continue. Ina danna continue, za ku ga ya samu extracting table ɗin. Dan tsaya kaɗan. Ya gama. Ya gama extracting table. Yanzu bari in ja nan, za ku ga yadda table ɗin yake in full. Za ka iya cewa copy. In kana so ka yi reviewing, ka duba ka gani ko akwai kuskure ko babu, sai ka sa review all. Misali, kun gani, zai ka dudduba ko akwai gyara a rubutun da ya kufa. In kuma baka so ka yi wannan, kawai sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka ce copy anyway. Duk inda ka je kawai kai pasting, shikenan. Misali, za mu buɗe Microsoft Word na waya, mu gwada pasting ɗin wannan table ɗin, mu ga ya zai kasance. Na danne, na ce paste. Kun ga, ga table ɗin mu ya zo. Wannan shine hanyar da zaka bi wurin copying table daga jikin kowane irin hoto ko littafi. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.